Kasu sori kuma, kasu sori kuma kan ne zuin. Kuma kuma ko da zana kuma am duzain. To fato Ali Sheriff ya toro. Ci kwalta ya mai sana ruwa ya. Gade bula an dara gabcin.
Mami, kasu sori ma ba gana.
Ngo kasu sori, riyo kasu sori warna ruwa ya. Ar kasu sori, ar na cina monchu ere. Kuma, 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 kumaro. Ar na cina monchu.
Kun ta meno sun kumaro bune kuru kanin ba da.
Kuma na na miya bunu.
Na na ya bunu bakara kuma, kumaro ngo janda na riyo.
Ar na cina monchu ere, kasu lo Kumaro ngo sha konno satana ko zai soja Monguno lan, Monguno local government.
sori. Ar na cina monchu ere.
Kumaro ngo sha konno ko zai chata.
Haba, lartu mai baya.
Ko bune ja. Kanan ba sai ba cin zan guzan go sha kumaro wuzir wuzin tartu ya na bundun banya sa. Aniya duza.
Assalamu alaikum, jami ni Monguno local government ne. Ngo walta ande awren sondina again kasu sori wagi. Walta isa kuma ngo na fato Ali Sheriff bere. Shido kan ko zana. Ngo soja nar wardan kaw sala waro lo losa. Kumaro amso duk awzana. Kumaro ngo na na cina monchu ere. Ko burna kuma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والعاقبة للمتقين. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Tambayoyi ce da wanda na kasa gane amsansa. Ko Allah ya sa a cikin 'yan uwa wanda zai ba mu amsa. Sojoji abin da suke aikatawa, musamman a jihar Borno, zalunci ne, ko rashin iya aiki ne, ko kuskure ne, don kullum kuskure wa kuskure suke cewa, ko kuma ganganci ne, da gangan suke yi. Ba yadda za a yi 'yan ta'adda su zo su kashe mutane, kuma sojoji su zo su kashe mutane, su kona musu gidaje. Sojoji, abin da muka sani, za su kiyaye rayukan al'umma ne, za su kiyaye dukiyoyin al'umma ne, za su kiyaye mutuncin al'umma ne. Yau bai wuce sati ba a jihar Maiduguri, wanda take haɗe da boda da Yobe, ni na ɗauka ma asali shi Jildin nan a Yobe State ne. Dan a da mun ci kasuwan su Jildi, su Bumsa, su ina ne dai a Yobe, a Gaidam. To ni na ɗauka ma jihar Gaidam ne shi Jildin nan. Amma aka ce jihar Maiduguri ne. Sojoji suka zo suka bombame mutane suna cin kasuwa, akalla mutane 200 sun mutu. Abin takaici, abin da ya fita a bakin gwamnan Borno ba daɗi. Abin da ya fita a bakin gwamnan jihar Yobe ba daɗi. Suka ce, ai an rufe ka. Ana magana an kashe mutum 200. Kai kana cewa ka rufe kasuwa ya kai shekara 5. To, an rufe kasuwa shekara 5, to wa ya zo ya bude kasuwan? Talaka shi ya zo ya sake bude kasuwar? To kaga kwata-kwata ma Jilli din baya huruminku kenan, baya cikin ikonku. Inda dai an rufe kasuwar kuma shekara 5, kuma ba a san, gwamnati ba ta san cewa an bude kasuwan ana ci ba. To da Allah, laifin waye? Laifin waye? Gwamnan Yobe kuma ta ce ai guri ne na 'yan ta'adda, amma na mutanen Gaidam sun zo cin kasuwa. Kasuwa in an bude na kowa da kowa ne. Ɗan ta'adda zai zo, mutumin kirki zai zo, mutumin mai kyau zai zo, ɗan kasuwa zai zo, mai siyan kaya zai zo. In dai aka ce kasuwa ne. To da Allah, duk wannan hakkin hukuma ne ta tantance, tunda har kasuwa ake ci. Why not sojoji ba za su je ta kasa su yi round ɗin wajen, a kama na kamawa, a ware mutanen kirki da mutanen banza ba? Amma aka zo aka yi bombardment ɗinsu, mutane mata da yara, mutum sama da 200. Sama da 200 duk civilian ne, mata da yara. Kuma abin takaici, mutum 20 kaɗai aka kashe a Jos, shugaban kasa ya tashi ya je jaje. Amma mutum 200, sama da 200 sun mutu, shugaban kasa ko waiwayan gurin bai yi ba. Amma da wayannan mutanen da aka kashe Kiristoci ne, na Jildi, da shugaban kasa da ya tashi ya je. To da Allah, a haka kuke so mu zabe ku? Da Allah, a haka kuke so mu sake dawo da ku? Da Allah, wani irin kasa muke ciki? Yanzu abin da na sa ɗin nan, jiya jiya a Monguno, a Monguno sojoji sun shiga sun banka wa al'umma gidajensu wuta da kasuwanninsu. An kore su, aka ce musu in ba su bar nan ba za a harbe su. Gashi abin da ke kuma gashi ana bidiyon, kuma duk wannan labarin jiya ya cika social media. Ya cika social media. Gwamna kuma da mataimakin shugaban kasa da sauran senatoci suna shagalinsu na ɗaurin aure, amma ga wasu al'umma ana kashe su. Da Allah, wayannan al'umma sun san hakkin da Allah ya rataya musu? Sun san meye mulki? Sun san meye mulki? Sun san meye nauyinta? Sun san meye wahalanta? Sun san abin da Allah zai tambaye su a ranar kiyama? Manzon Allah yana gaya wa Abu Zarril Gifari, ya zo ya tambaye manzon Allah, ya ce, "Ya Rasulallahi, faqad wallaita fulanan wa fulanan, fa wallani ya Rasulallahi." Ya Rasulallahi, ka baiwa wane gwamnan gari kaza, ka baiwa wane shugaban kasan kasa kaza, ka baiwa wane ministan kaza, ka baiwa wane kwamishinan kaza, ka ba wane senaton kaza, ka ba wane rep na kaza, ni ma ka shugabantar da ni, in ji Abu Zarrul Gifari. Shin kun san waye Abu Zarrul Gifari? Manzon Allah yana cewa wani bai yi masa kasa ba, wani mahalukin da wani ya yi masa rufi, ya lullube shi da sama, ko kasa ta ɗauke shi, asdaqu lahjan kamar Abu Zarrul Gifari. Ma'ana duk duniya ba mai gaskiyar harshe kamar Abu Zarrul Gifari, in ji manzon Allah. Amma manzon Allah ya ce masa, "Ya Aba Zarri, innahu amana, innaha amanatu." Ita mulki fa amana ce. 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 Me shi zai zo a ranar kiyama a kaskantacce, a cikin kunya, sai dai wanda ya zo da hakkinta. Allah da Annabi. To, wani irin shugabanci ake mana? Wani irin shugabanci ake yi? Bari ku ji ɗaya daga cikin bidiyo na mutanen da suka turo.
Martuno andiya bana no ye. Senator nuwa Mongunoi, rep nuwa Mongunoi, member Mongunoi, chairman local government Mongunoi. Andero awola diyo mana martuno, kazi inde karaye, bune kwa ngai ne mango konnu tusana gana ali ari jiri. Jiri follo dayen. Nyam kurade aro martuno soja shangoro.
To, yanzu wannan bawan Allah abin da yake cewa, Senator Monguno, rep na Monguno, commissioner na Monguno, don girman Allah ku zo ku taimake mu mana. Ku roki wannan sojan, yana kona mana gidaje da kasuwanni, sun hana mu bacci. Shi kuma senator yana rawa a Government House.
Ga gwamna yana tafi. Martunoye jaman de so. Ala gayoye. Talando nosunu, talando wahala sasai. Tala ngodojin senator aroye andiya banano, senator gunda farjin Government House. Senator gunda farjin. Bike gunda farjin Government House la. Jamanzǝ hal dana nozi. Ceshin. Ku kuru awadǝ wazǝna dǝ mawu ma kozǝna. Mawu ma sǝdǝ am da suron bǝlanzaye sasangǝna. Kuru awodo Yerwan wajin dǝ ndusoye awo jiri adǝ Yerwa man nozǝna. Suro Yerwan Boko Haram ye nguro laro sojaro ta abun nan hari sadiya. Am nguro duk so warzain. Pato amma warzain. Shago amma warzain. Moto amma awo goyin grata gǝ ndusoye nozǝna. Ndusoye nozǝna. Budimmen wazǝna. Galadiman wazǝna. Nguro wazǝ ma ba. Suro Yerwa. Yo, gǝle tala na Boko Haram en kanti. Na soja en kanti. Yo, ndaro kǝlanzǝ sikin? Ndaro kǝlanzǝ sikin? Karundelan ngaltema tada Kanuriye vice president maro walzi. Ku tada Kanuriye vice president no walzǝna. Noyena gwamnati adǝ kuttu ngong. Amma dole ndero karunde ranyena lenyen. Woni mare walte nyendiya karnyeya. Sadiyeya tada Kanuriye president no waljin adǝ karunde lejin. Amma yo gǝle jiriro nya karnyen kwa. Ngo nyi vice president, ammu mo faidatimi. Gwamna shiro faidazin gulja Ala sha banazǝ, gwamna awo dunonzǝ ye sǝnna. Awo dunonzǝ ye sǝnna kǝla security lan. Amma himma yirai. Awo dǝ kǝma wajin dǝ zauro kuttu. Gwamna Yerwa ye talanzu a banazǝ kǝla security gulja nduye ka. Kuru ada kirizǝna, zene falzǝna. Zene falzǝna. Awodo kuru saa 4 lan dǝmma dǝ ngoi duk so fefetǝ sǝdin. Cida dǝmma. Amma bǝlanzaro saya kokori dǝm kalangǝma. Bǝlanza leza napsana barezain. Kasuwunza sadin. Amma yo awadǝ wajin dǝ na chairo ya leyi kuruye. Dayi awodo saa 8 ye dǝmma banaro dǝmma dǝ duk so kawu lenimin dǝmaro tartin baro waljin. Baro waljin. Dayi fitina dǝ kuro nya ngodo nyena. Futu don himma dǝm saa 8lan Yerwa ada Babagana Umara Zulum ya sama dai. Kǝla security en rom ma mazana. In pallo gǝn, njiro gǝn, yakuro gǝn, adǝ duk no nyena Ala Kǝmande nya banazǝ. Wande kollum kawu lenimin no Borno bannati. Wande kawu kǝrmailan zǝmnimin no wande kollum Borno bannati. Kasadu mo kasuda yirai nya bara Alailan nya bananyen. Ala Kǝmande nya banazǝ, Ala Kǝmande karshe fitina adi adi Ala ndela Borno lan hapsǝ. Amma kuskure gana lamar doro ga barizǝna. Awo jiri adi shim piu dan kuru kǝma adi dunonde mbeyi. Dunonde mbeyi. Vice president kande. Nyi kǝlam gwamna kande. Ngo senator nde so. Amma sojaye bǝlaro kannu yirzain. Dinaro ngoi filetin. Nyayi Government House lan gunda farno. Yo ayan gǝlajin? Monjin ba. Bara nde gulzuna, sallallahu alaihi wasallam. Sab'atun yuzilluhumullahu yawma la zilla illa zilluhu, wono ya al-imamul adil. Saboda haka, wayannan abubuwan da sojoji suke yi ba farau ba ne. Duk ɗan Maiduguri ya sani. Ni ɗin nan da kaina victim ne a Maiduguri. Sojoji sun ƙona min gidana. Kuma ba gaira ba dalili. Ba gaira ba dalili. Anguwanmu shi Garannam, Bulabirin Garannam. Sabon gida na gina. A anguwanmu aka gama final na Boko Haram, a anguwanmu aka buga. Matasan gari suka ɗauki sanda suka kori Boko Haram daga cikin gari. Karshe suka zo suka zauna a anguwanmu. Daga karshe a anguwanmu yara suka shigo aka kore su. Tun daga wannan lokacin Boko Haram ba su sake shiga Maiduguri. Bayan an kore su a zamanin Kashim Shettima gwamna, aka zo sojoji suka zo da gireda suka rusa mana gidajenmu kaf gaba ɗaya. Kaf gidajenmu gaba ɗaya suka rusa shi. Me laifinmu? Mu 'yan ta'adda ne? Mu ma korar mu suka yi anguwan, suka shiga gidajenmu, suka zauna. Sannan kuma Boko Haram da an zo an kore su. Me ya kamata gwamnati ta yi? Ya kamata ta zo ta yi bincike.
Wane gidaje suka binne mutane? Wane gida ne suka ajiye abubuwan da bai dace ba? A mayarwa mutane gidajensu, amma sojoji suka rusa gidajenmu a zamanin Kashim Shettima a Maiduguri. Kashim Shettima da ya tashi, ni kadai na gina gida flat uku, sai ya ba mu ɗaki biyu a Yerwa Peace, ɗaki biyu. Duk faɗinta bai wuce 20 by 20 ba. Ɗaki biyu. In gidanka ya kai miliyan 100 ko wannan ɗaki biyu za a baka. Kuma abin takaici ma, aka zo mu filayenmu ma an zo an karba, an zo an gina asibiti a wajen. Kuma gwamnan Zulum har yanzu bai ce mana kala ba, shekara 8 bai ce mana kala ba, bai ce mana kala ba. Amma wasu da ba a karbe filinsu ba sun zo sun dauke filinsu sun koma gidajensu. To mu da aka rusa mana gidaje kuma aka karbe mana filaye, filinmu gwamnati ta zo ta gina asibiti. To lala wannan wani irin shugabanci ake? Talaka bai tsira ba hannun soja, talaka bai tsira ba hannun 'yan ta'adda. 'Yan ta'adda in suka kawo sojoji hari, sojoji su zo su kashe mutane, su rusa gidajen mutane, su kona gidajen mutane. Wannan ba ma ganin shi a sauran kasashen duniya. Kuma na tabbata wannan baya daga cikin tsarin dokan Nijeriya. Shekarun baya haka Baga, 'yan ta'adda suka kawo hari a barikin sojoji, mutane sun mutu sun fi 600, civilian. Wannan Maina Ma'aji ya faɗa da kunne na, na ji, ya ce abin da ya ƙirga ga makabartan da ya gina, ya ce ya kai 600, banda wanda sun faɗi a ruwa sun mutu, banda wanda sun shiga daji ba a same su ba. To me laifin talaka? Me laifin ɗan gari? Saboda haka yan uwa, shugabanci da Allah ya ɗaura muku ba abun wasa ba ne. Amma in kuka saya kuka kiyaye shugabanci, manzo Allah yana cewa sab'atun yuzilluhumullahu yawma la zilla illa zillu. Mutane guda bakwai Allah zai inuwantar da su a inuwarsa ranan da babu wata inuwa sai inuwar Allah. Sai Allah ya ce al-imamul adil, shugaba adili. Wannan abin da kuna ganin shi kamar wasa, ina son gwamna, zan zama gwamna, kaza kaza kaza. Wallahi da kun san nauyin da yake kanku, wallahi tallahi wani kyauta da kuɗi aka bashi wallahi ba zai karba ba. Da mutum ya san masifan da yake cikin sarautar mulki. Shine yanzu faɗin manzon Allah cewa da yake gaya wa Abu Zarrul Gifari cewa innaha amanatun, adalci ba. Manzon Allah ya ce to ya tafi, wani wanda zai iya ya zo. Allah ya ce inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahulan. Inna aradna al-amanata, mun bujurowa sammai amana, sammai bakwai, ga amana za ku rike, wal jibala wal ardi, da kasai, wal jibal, da duwatsu. Kaga dai dutse da ya fi ka tauri da karfi da komai, amma dutse ya ki ya karbi amana, ya ki ya karbi shugabanci. Sammai sun ki su karba, kasai sun ki su karba. Fa abaina an yahmilnaha, suka ki karba. Wa ashfaqna minha, suka tausayawa wa kansu. Amma wa hamalahal insan, shi dan adam kafin ma a ce masa ko zaka iya ce kawo kawo, ni zan iya rikewa. Shine yanzu gashi nan mutum zai fito ya ce ni ina son gwamna, ina son shugaban kasa, ina son kaza kaza kaza. Al'umma dubbai a rana suna mutuwa, bai dame shi ba. Duk mutumin da ya mutu a karkashin mulkin ka sai Allah ya tambaye ka. Duk mutumin da aka cutar a karkashin mulkin ka sai Allah ya tambaye ka. Duk mutumin da aka kona wa gida a karkashin mulkin ka sai Allah ya tambaye ka. Duk mutumin da aka rusa wa gidaje a karkashin mulkin ka sai Allah ya tambaye ka. Balle a kashe rai, balle a kashe rai, balle a kashe rai. Wa kana nabi salawatu rabbi wa salamuhu alaihi yuwakkidu da'iman ala siqalil amanati. Kullum Ubangiji yana karfafawa, manzon Allah yana karfafa sahabbai, yana gaya musu nauyin amana. Bal yubayyinu alayhi salatu wasalam anna allazi huwa laysa ahlan li hamlil amanati falyatanaha wal yarhal. Duk mutumin da ya san ba zai iya cika amana ba, duk mutumin da ya san cewa ba zai sauke amanan da aka ɗaura masa ba, duk mutumin da ya san cewa zai zalunci al'umma, Zai gani ana kashe al'ummarsa, ba zai iya yi komai ba. Zai iya yana kallo yana ji ana rusa dukiyan al'umma, ana cin mutuncin al'umma, ba zai iya. Mulki bai kamata. Abu guda uku ne fa dama mulki. Mulki dama abu guda uku ne: Ka kiyaye rayukan al'ummanka, ka kiyaye dukiyoyin al'ummanka, ka kiyaye mutuncin al'ummanka. Gwamnatin da ba za ta iya ta kare maka rayukan al'umma ba, gwamnatin da ba ta iya ta kare rayukan al'umma ba, gwamnatin da ba za ta iya kare dukiyoyin al'umma ba, gwamnatin da ba ta iya kare mutuncin al'umma ba, wannan ba gwamnati ba ne, ba gwamnati ba ne, ba gwamnati ba ne, ba gwamnati ba ne. Amma ku kuna jin daɗi, ‘ya'yanku suna jin daɗi, matayensu suna jin daɗi, al'umma kuma suna shan wahala. Al'umma ana kashe su, al'umma ana rusa musu gidaje, al'umma ana ruguza musu mutunci. To da Allah, in dai a yanzu vice president bai taimake mu ba, a yaushe sai in ka zama president ma za ba, yaushe za ka taimake mu? Mu da muke maka fata Allah ya baka shugabancin kasan nan. Amma kuma ga halin da muke ciki a Borno. Ana neman gudumawan senator, senator yana rawa a Government House. Al'ummansa suna can suna ihu ana kona masa gidaje. Al'ummansa suna can suna ihu, suna neman gudumawansa, suna neman gudumawan rep, suna neman gudumawan kwamishinoninsu da camominsu da gwamna. Su suna rawa a Government House. Su suna rawa a Government House. Gashi na sa muku wannan wanda ya fito da manyan babban gare, ya fito yana rawa na kalangu, shine senator. Al'umma kuma suna cewa, "Don girman Allah ku zo ku taimake mu, ku yi wa wannan sojan magana, ba mu da laifi, ba mu san na hawa ba, ba mu san na sauka ba." Saboda haka, Manzo Allah ya ce idan ka san ba za ka iya ba, ka sauka daga senator, ka nema wa kanka sauki, ka sauka daga rep, ka sauka, ka nema wa kanka sauki, ka sauka daga chairman, ka nema wa kanka sauki, ka sauka daga gwamna, ka nema wa kanka sauki. Amma in ba haka ba, in ka kuskura ka tafi a irin wannan yanayi lahira, billahi la ilaha illa huwa, mutum ba zai wanye lafiya ba. Yati ilaihi Abu Zarri, ga kisan da na baku na dazu. Abu Zarri ya zo wajen Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ta'lamuna man huwa Abu Zarri? Shin kun san waye Abu Zarri? To kun san waye Abu Zarri din? Fi salatihi, cikin yawan sallansa, wa saumihi, da yawan azuminsa, wa fi ibadatihi, da cikin yawan ibadansa. Wa kana alaihi salatu wassalam yamdahu Abu Zarri. Manzon Allah yana jinjina wa Abu Zarri, yana yaba wa Abu Zarri. Manzon Allah yana cewa, "Ma aqallat gabara'u wala adallat hadara'u rajulan asdaqa lahjatan min Abi Zarri." Yace, wallahi tallahi, kasa bata taba ɗaukan mutum, ko kuma sama bata taba yi wa wani rufi ba, kasa bata taba ɗaukan wani ba, wani mutum asdaqa lahjan, mai gaskiyar harshe irin Abu Zarri Gifari. Sama bata taba lullube wani ba, kasa bata taba ɗauke wani mafi gaskiyar harshe irin Abu Zarri Gifari ba, in ji manzon Allah. Wa ma'azalika, tare da duk wannan yabon da manzon Allah ya yi masa, lamma kala lahum Abu Zarri, lokacin da Abu Zarri ya gaya manzon Allah, "Ya Rasulallahi, qad wallaita fulanan." Ya Rasulallahi, ka sa wani ya zama mataimakin shugaban kasa. Wa wallaita fulanan, ka baiwa wani gwamna, wani ka bashi senator, wani ka bashi rep, wani ka bashi member, wani ka bashi chairman, wani ka bashi sarauta. To ya Rasulullahi, ni ka bar ni baka bani komai ba. Saboda haka ya Rasulullahi, fa wallani, ni ma ka shugabantar da ni, li akuna mas'ulan, ya Rasulullahi, fa wallani. Fa qala lahu alayhi salatu wassalam, sai manzo Allah ya ce masa, "Ya Aba Zarri, innaha amanatu." Mulki ba, shugabanci fa amana ce. Innaha amanatu. Manzo Allah ya sake maimaita masa, ce mulki fa, shugabanci fa amana ce. Wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadamatu. A ranan kiyama kunya ce fa da nadama, ran da za a sayar da kai dabba, dabba, billahi lazi dabba sai kun yi hisabi da shi, dabba, balle dan adam, balle dan adam.
Saboda haka muna gaya wa shugabanninmu su tsaya su kare rayukan al'ummansu. Wannan ita ce rayuwar duniya. Kuma wannan abu guda uku shine mutuntaka, shine humanity: rayuwarka, dukiyarka, mutuncinka. Wannan shine. Saboda haka muna yi musu addu'a shugabanni. Nana Aisha tana cewa inda zan ga daren Lailatul Qadri, Allah ya ce ka roki addu'a guda ɗaya tak, shine zan amsa miki. Nana Aisha ta ce shugabanni za ta yi wa addu'a saboda nauyin da Allah yake kan shugabanci. Shi yasa muke tunatar da su su gane wannan nauyin. Ku je ku karanci irin, kuma abin ana yin sa cikin jahilci. Ku je ku dubi irin shugabanci da Manzon Allah ya yi. Ku je ku dubi, ku karanta tarihi, irin shugabancin da Sayyidina Abubakar ya yi, irin shugabancin da Sayyidina Umaru ya yi, irin shugabancin da Sayyidina Usman ya yi, irin shugabancin da Sayyidina Ali ya yi. Kai, ku dawo ma duk wannan in ya yi mana nisa, mu karanci irin shugabancin da Umar bin Abdul Aziz ya yi. Kuma lokaci kankani, ba wai magana shekara 4 ko shekara to Umar bin Abdul Aziz bai daɗe akan mulki ba, amma za a iya a sa gwalagwalai a wuyan dabba ta je kiwo ta dawo lafiya, ba wanda ya cire wannan gwal, saboda adalci. Saboda haka adalci ita ce za ta sa kasa ta zauna lafiya. Adalci ita ce za ta sa dukiyoyi su zauna lafiya. Adalci ita za ta sa mutuncin al'umma su zauna lafiya. Lokacin da adalci ya kau daga duniya, to ba yadda za a zauna lafiya. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku guji fitinan da in ta tashi ba a san iyakarta ba. Borno muna jin daɗi, muna gode wa Allah, komai ta samu ta daidaita. Amma yanzu gashi nan fitina sabo dal tana so ta kunno kai, ba za ta kunno ba, ta kunno kai. Fitina dal, abin da muka manta da shi shekara 10, shekara kusan 4, 5, 6, yanzu yana neman ya sake dawowa sabo dal. Kuma shugabanni mu sun rafkana, sun kwanta suna bacci. Kuma in aka yi wani, yanzu misali an zo an yi bambamin ɗin mutane, mutane sama da 200,000. Gwamna ya fito ya faɗi cewa ai mun rufe dama gurin, mun yi kaza kaza. To me yasa soja yanzu, to yanzu nan mun ji an rufe kasuwan, an rufe shekara 5. Ita ma Monguno an kori mutanen cikin ne. Shi yasa shugaban in zai yi magana, maganansa yana da hatsari. Ya tsaya ya nutsu, ya faɗi abin da ba zai kauce wa hanya ba, ba zai baiwa wasu dama su zo su sake wani ta'addanci ba. To yanzu in aka ce Julli garin ta'adda ne, Monguno ma garin ta'adda ne, 'yan ta'adda ne. In an ce an rufe kasuwan Julli, to Monguno shi ma an rufe ne, an ce an kori mutane ne su dawo Maiduguri ko su je duk inda za su tafi. Ana kona gidaje, ana rusa gidaje, ana korar mutane. Akwai ma sati ɗaya ko kwana 5 da ya wuce, har wani gini ya fi hawaɗi masa, mutane ma sun rasu. Amma duka me laifinsu? Ba su da laifin sai laifin zai 'yan ta'adda ne suka kawo wa sojoji hari. Yanzu wannan abin shine a duniya yake faruwa. 'Yan ta'adda in suka kawo sojoji hari, sojoji Amerika kawai su faɗa mutanen gari, su kashe mutanen gari. Sojojin Ingila su shiga gari su kashe mutane, su rusa musu gidaje, su kona dukiyansu. Haka ake a Amerika, haka ake a Ingila, haka ake a sauran duniya. Ku ji tsoron Allah. Sojoji kuma ku ji tsoron Allah. Wannan nauyi ne Allah ya ɗaura muku na kiyaye rayukan al'umma, na kiyaye dukiyoyin al'umma. Kuma sai da ka rantse za ka yi adalci. Saboda haka Allah yana cewa wala taziru waziratun wizra ukhra wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Laifin wani ba zai shafi wani laifi ba. Dama aikinku ya za ku yi ku kare kasa, ya za ku me kasa din, al'umman kasan shine. Ya za ku yi ku kare mutanen kirki, ku ware mutanen banza, ku in ma na kashewa ne a kashe su. Amma ba yadda za a yi mutum zaune gari lafiya kalau, saboda wani ɗan ta'adda ya yi laifi ya zo a zo a cutar da mutanen gari. To shine faɗin Ubangiji, wala taziru waziratun wizra ukhra. Laifin wani bai shafan laifin wani. Laifin ɗan ta'adda ba zai shafi laifin mutanen da suke zaune a gari lafiya kalau ba. Laifin Boko Haram ba zai shafi laifin mutanen gari lafiya kalau ba. Laifin bandits ba zai shafi laifin mutanen cikin gari ba.
Laifin wanda ya tare hanya ba zai taba laifin mutanen da suke zaune a wannan layin ba. A'a, gwamnati aikinta, muna da DSS, muna da SS, wayannan ma masu binciken sirri ne. Duk komai muna da shi a kasa. Saboda haka muna roƙon shugabanni don girman Allah su san hakkin da Allah ya ɗaura musu. Kuma muna taya su da addu'a, Allah ya sauke musu wannan nauyi. Kuma muna yi musu fatan alkhairi, kamar ta Nana Aisha, za mu dinga yi muku addu'a, Allah ya karfafe ku. Wanda yake da niyan kirki, Allah ya karfafe shi. Wanda dawowansa alkhairi ne, Allah ya sake dawo da shi. Wanda dawowansa ba alkhairi ba, Allah kar ka dawo mana da shi kowaye. Dan alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.